رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa Allah ya ƙaddara saduwanmu da ku a wannan rana, da ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, Ramadan yana 3 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2, watan February, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya sallama yana gagara ansawa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya mara adadi wa Allah subhanahu wa ta'ala. A halin da muke ciki yanzu, wasu kafin Ramadana da daddare na san wayanda suka tafi. Ranar Ramadan na san wacce ta tafi. Ni a nawa kenan. Na san jiya, na san wata ta tafi, yau ma wasu na hanya. Wataƙila ni ne da nake zaune a nan, wataƙila ku ne. Wannan shine, babu ruwan Allah. Wataƙila ni ne, wataƙila ku ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Kafin mu fara cewa komai, ya kamata mu san wayannan abubuwa. So tarin yawa mu san wannan abubuwa. A matsayin mu na musulmai mun san muna da watanni 12. Haka ne? Muna da watanni 12. Ramadan ita ce wata ta nawa? Wata na nawa? Wata na nawa ne Ramadan? Ban ji ba. Na nawa? Na nawa? Wata na cewa 12. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jimada Ula, Jimada Akar, Rajab, Shaban. Ko? Daga Ramadan sai me? Sai me? Shawwal. Sai me? Zulqa'ida. Sai me? To wannan ke mai cewa abin da yasa na dawo na sa mu ƙirga. Ke mai cewa a 12, Ramadan yana wata na tara ne a jerin gwanan watanni. Yana da kyau a matsayinmu na musulmai mu san watannin musulunci. Muna ganewa shine wata na tara. Ramadan wata ne mai albarka wanda duk wannan watannin babu wata da ya kai Ramadana daraja da kima da martaba, babu shi. Mun gane? A watan Ramadan shine aka saukar da Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala bai ba wa kowa wannan Kur'anin ba. Shugaban mala'iku, mala'ika Jibrilu, ya ɗauki wannan Kur'ani ya bashi, ya kai mawa fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban mutane da aljanu ya ɗauka ya bashi, badaɗin Allah aka kai mishi, annabi na musamman a dare na musamman, daren Lailatul Qadari. A ina ake samun shi? A watan Ramadan. Ba a kai a ko'ina ba sai a wannan wata na Ramadan. Wannan yana gaya miki in an ce watan Ramadan wata ne wanda ake ƙara tsoron Allah a ciki. Wata ne wanda sai Allah ya zaɓe ki tukunna ya kai ki wannan watan, ki ga wannan watan, wallahi sai Allah ya zaɓe ki. Mun gane wannan? Ba kowa yake kai wannan watan ba, ba ma haka ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa amin, amin, amin cikin addu'an da ya shine wanda mala'ika Jibril ce wanda Ramadana ya riske shi bai yi abin da aka gafarta mishi a cikin watan Ramadana ba, ya taɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Yayi kamar yayi tsinuwa ne, yayi magana ne marasa daɗi mala'ika Jibrilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa ya ce amin. Muna ganewa? Wannan ya kamata ki sani, ba wai kawai idan an zo watan Ramadana ba. Watan Ramadana shine watan sa hijab. Watan Ramadana shine watan koma gefe ki, a'a. Ya kamata mu ki yi watan Ramadana da niyya da sanin me ake nufi da watan Ramadan. Idan kika yi haka, duk abin da zaki in dai na ibada ne, Kar ki kuskura ki yi abin ibada ba tare da sanin menene kike yi ba. Mun gane wannan? Shi yasa ba a fara watan Ramadan sai da me? Sai da niyya. Kamar yadda muka sani, innamal a'mal binniyat. Sani dukkan ayyuka da za a yi sai da niyya. Idan babu niyya a ciki, so tabbas akwai matsala. ‘Ya'yanmu ko ƙanana ne, dole mu koya musu yadda ake niyya. Kuma niyya ya kamata mu sani ba fa furuci ake yi ba idan zaki niyyar Ramadan. Muna ganewa? Yanzu haka akwai wata wanda bata yi niyya ba, sai ta sake yin niyya saboda niyyanta bai yi ba. Mun gane wannan? Niyya ba fa ana faɗa ba ne, niyya zuciyanki ne zai ƙudurci cewa zai yi wani ibada na musamman. Mun gane wannan? Zuciyanki ne zai ƙudurci cewa zai yi ibada na musamman. Wannan ibada azumi mun san ana yi 29 ko 30. Kwanakin musulunci, watan musulunci baya wuce 29, 30, baya wuce 29 ko 30. Wannan wata me ake so mutum ya yi? Mutum ana so ne ya tsarkaka da zuciyan shi, ya kusanto Allah subhanahu wataala wajen tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kusantan Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani kowane Ramadan mala'ika Jibrilu yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su karanci Alkur'ani mai girma tare da shi. Wannan wata, wata ne na karatun Alkur'ani mai girma. Yaya za ki ji ba kya karatun Alkur'ani mai girma ko baki iya ba? In dai ke mumina ne na gaske, wallahi dole ki ji ba daɗi a ranki. Sai ki ji kaman dole ki ji koyaya ne a cikin watan Ramadana ko kul huwallahu, Falaki da Nasi, ki gyara Fatihanki, ko ba komai ki riƙa maimaita Fatiha. Kina alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Kina maimaitawa daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe. Ko Fatiha kika iya, kar ki ce baki iya karatun Alkur'ani ba. Fatiha karatun Alkur'ani ne. In kin samu dama ki zauna ki maimaita Fatiha akalla ba a ƙasar ba 20, 30, 40, kina ta maimaita, wallahi Allah zai baki ladan. So tarin yawa kuskuren da muke in an zo Ramadan, kina ganin baki iya karatun Alkur'ani ba, daidai abin da kika iya nan ki zauna ki zamanto kina maimaita shi domin ki samu ladan. Kar ki bari wannan wata ya wuce ki baki samu albarka da ladan abin da ake samu a wannan wata ba, da mu da 'ya'yanmu. Idan muka duba yanzu environment, mun ga irin barazanan da muke ciki, cututtuka daban-daban ba a san kansa ba, ana fama, sace-sace ana fama, ko luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƙarya, ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riya, shirka, annamimanci, gori, abubuwa al'umma duk ya rikice. Za a yi zaɓe immediately bayan Ramadan, za a fara campaign. Kowa ya sani, in mun gyara Allah ya ba mu shugaba na gari, in ba mu gyara ba muna ciki. Mu sani inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara ba sai mun gyara. Muna ganewa? Allah yana ba da shugaba ne daidai da irin society mu. Mun gane wannan? Sa'an nan a kula. Kula wanda za a kula, mu duba mu gani yanda haram ya shige lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, haka haramun ya shige ko ina ko ina. Muna gani a zo a kawo miki haram ki ci, ba ruwanki halal ne ko ba halal ba ne. Dukkanmu muna zaune babu wanda yake kulawa halal ake kawo mana ko haram ake kawo mana, bai dame mu ba. Haka muke zauna, mu zauna mu ci abin da ba shi ne ba. Haka ne sallolinmu, mu duba sallolinmu. Sallah za mu yi, sallan ma ba za mu yi sallah yanda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka karantar da mu ba. Sallolinmu yana nan wani iri, hakan nan muke fama. Salloli haka wani iri. Ke karan kanki sallah in an ce ke ne ki rating ɗin sallanki, wallahi ba za ki iya ba wa kanki komai ba. Tsayuwan mu babu, ruku'u babu, sujadan mu babu, tsayuwa babu, koman mu a sallah babu, koman mu a sallah babu. Sannan sutura har yanzu ba mu san suturan da ya kamata mu sa ba. Tsarkin mu sai an zo Ramadan, saura kwana 2, saura kwana 3, saura kwana nawa, sai ki ji an fara cewa ni haila na kaza, ni haila na kaza, ni haila na kaza. A lokacin saboda sakaci irin namu, ba mu ɗauki ibada komai ba, ba mu ɗauki addinin mu komai ba, ba ma tunanin ɗaukar rai, ba ma tunanin kwanciyar kabari, ba ma tunanin Allah zai tayar da mu. Sai a lokacin muke fara neman me za mu yi. Waras ya kamata, wallahi ko ba Maka zaki je ba, ko ba haji ba ne zaki je, ya kamata idan ana bita, in ana bitan aikin haji, in kusa da ke ne kawai ki shiga bita.
In ana bitan aikin haji, ki shiga bita, balle Ramadan misali. In kika shiga, idan makociyarki za ta tafi, in bata gane ba ko bata jin Hausa, kika iya, in kika taimake ta, ai duk wayannan masu bita ba dukansu ba ne alhazai. Misali, za ki je ki aiki, ki san iliminsa da daɗi. Mun gane wannan? Yanzu ana azumi, azumi da yawa ya zo, mutane ma ba su sani ba, sai a zo ki ta kame kame dab da azumin, saboda zuciyarmu baya ibadan Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai an zo dab da ibada tukuna, sai ki ji ana cewa wallahi ni ina da ulcer, saboda tsabar ragen zuciyarmu baya wurin.